Ni da ɗalibata kashi na uku. A zuciyarsa ta yake, ni fa ban taɓa ganin yarinyar nan ta yi make up ba, ko kwalli ma ba ta shafawa, da tana kwalliya ai sai ta fi haka kyau. Lalle maza ba sa gabanta, karatu ne a gabanta. Tsaki yayi ya ce, to ni mai ruwana da hakan. Aje spoon ɗin ta yi da sauri ya ɗago ya ce, ban gane ba. Cikin shagwaɓa ta ce, yaya na ƙoshi, ciki na kamar zai fashe, ta faɗa tare da miƙewa tsaye. Jin an yi ringing ɗin shiga class don yau babu assembly. Har a ransa ya ji daɗin yayin da ta kira shi da shi, amma a zahiri sai ya yatsa na fuska. Ya ce, waye yayan? Lallai kin zama 'yar kalar dangi. Turo baki ta yi ta ce, a'a, ni ba kalar dangi na yi ba, na san dai ka girme ni nesa ba kusa ba, shi yasa na ce maka hakan. Kuma wadda ta fita yanzu ita ma haka ai ta ce maka. Ta fakaici idonsa ta galla mai harara. Sarai ya ganta, cewa yayi, ni kike harara ko? Ya matso gab da ita har suna jin numfashin juna. Matsawa ta yi bakin ƙofa ta jiyo ta yi masa gwalo ta ruga a guje tana dariya. Shi ma dariyar mugunta yayi ya ce, haba yarinya, zan kama ki, za ki san wanda kike magwalo. Zaunawa yayi ya fara tunani, shin me yasa yake kula da duk wani al'amari na Hafsat? Me yasa baya son ganin ta cikin damuwa kuma baya son ya ga ana cutar da ita? Duk yadda ya so ya daina kula ta, da ya ganta sai ya ji ko son su rabu baya yi. Wata zuciyar ta ce masa shakuwa ce kawai, da haka ya ɗauki textbook ya tafi SS2A. Wane ne Sa Aliyu? Aliyu Suleiman Rabo shine cikakken sunansa, ɗa ne ga Alhaji Suleiman Rabo, sanato na Kaduna. Su huɗu ne a gun iyayensu, shine babba sai ƙannensa Kabir da Sadiq sai autarsu Sa'ada. Ya yi digiri ɗinsa na ɗaya da na biyu a Ingila, ya karanci fannin kafinta. Yana da kamfanin da suke ƙera furnitures na gida da na waje, da kuma abin da ya shafi falo da kayan decoration na gida. Suna zaune a unguwar gwamnati da ke Kaduna. Hajiya Aisha ita ce mahaifiyarsu, mace ce mai son jama'a, babu ruwanta da cewa sai mai wadata za ta yi hulɗa da shi. Akwai ta da son taimakon talakawa, haka ma mijinta. Asalinsu 'yan Yola ne, aiki ya maido su Kaduna har suka daɗe. Alhaji Suleiman ya zama sanato. Dalilin da ya sa Sa Ali ya zo makarantar su Hafsat koyarwa shine gwamna ya samu ƙorafe-ƙorafe akan 'yan boarding school ana zaluntar su akan abubuwan da gwamnati ke ba su, ba a ba su, kuma babu tsaro a school ɗin da malamai da suke koyarwa. Kuma ba abincin kirki, hakan ya sa gwamna ya tura amintattun yaransa a matsayin teachers don su ɗauko masa da rahoto. Abin da ya dace a gyara a gyara shi. Kowace school boarding da ke Kaduna an tura malamai biyu kuma ba wanda ya san wani a cikin malaman. To shine sanato ya zo da maganar cikin familinsa, nan Sa Aliyu ya ce zai iya. Ba ɓata lokaci sanato ya gabatar da shi a wurin gwamna, kuma gwamna ya yi murna da aka samu na gida. Nan Sa Aliyu ya sa hannu a school ɗin da zai yi teaching. Dama shekara 2 aka bashi, nan aka kai shi school ɗin da ke cikin ƙauyen Kaduna. Aka bashi gida a staff quarters da kuma haɗaɗɗen ofis ɗin da zai zauna, sannan ya zaɓi subject ɗin da zai riƙa koyawa. Lokacin da ya shiga school ɗin ya lura da SS3 ba su da kunya da tarbiyya, sai wani kallon su suke, a take ji ya tsane su. Da su zai dinga koya mawa, sai ya fasa ya ci gaba da koyar da SS2, duk da su ma sai da ya yi masa jan ido. Duk weekend yake zuwa gida ya dawo ranar Monday. Hajiya Aisha, wato mahaifiyarsa, da ba ta so ya yi nisa da su, ta so hana teaching ɗin, amma daɗin sai ce a'a sai ya yi. Sa Aliyu mutumin kirki ne sosai cikinsa da wajensa, kuma miskili ne na ƙarshe. Baya son shishigi, baya shiga abin da bai shafe sa ba. Sannan kwata-kwata mata ba sa gabansa, don har yanzu babu macen da ya taɓa cewa yana so. Iyayensa sun so ya yi aure amma ya ƙi, da an masa magana sai ya ce bai samu wadda ta yi masa ba. Har aka fara tunanin ko bai da lafiya, har dai aka gane lafiyarsa ƙalau. Dadinsa kuwa so yake duk wanda ya samu mai tarbiyya kawai ya haɗa su aure tun da ya ƙi kafin ya zama tuzuru. Sa Ali yana son familinsa sosai, ya shaƙu da iyayensa, musamman mahaifiyarsa. Tana ƙaunarsa kuma tana ji da shi. A cikin ƙannensa ya fi shaƙuwa da Sa'ada. Ba ta jin kunya ta hau cinyarsa tana masa shagwaɓa yana biye mata, ya siyo mata wannan, ya siyo mata wannan. Duk da shekarunta ba su bi shekara 15 ba, sun shaƙu sosai, amma duk da haka tana mugun tsoronsa, don Sa Aliyu ba wasa. In 'yan muskilancin suka motsa ko Sa'adar baya kulawa. Wannan shine labarin Sa Aliyu. Wace ce Hafsat? Hafsat yarinya ce 'yar kimanin shekara 15, fara ce ita, kyakkyawa ajin farko. Ita ba gajera ba, ba kuma doguwa ba, tana da hanci da ɗan ƙaramin baki, sai girarta mai gashi sosai har ta kusa haɗewa. Tana da daradaran idanu, in ta lumshe su tana ƙara kyau, akwai ta da sanyin hali ga kirki. Malam Aminu shine mahaifinta, suna zaune a unguwar Kawo da ke Kaduna. Malam Aminu talaka ne liƙis, yanzu matarsa ɗaya tana da yara biyu, wato Inna Laure. Malam Aminu sun haɗu da mahaifiyar Hafsat a garin Gombe, suka fara soyayya, inda kawunanta suka bayar da ita ga Malam Aminu, kasancewarta marainiya ba uwa ba uba.
Bayan an ɗaura auren Malam Aminu da Maryam, wadda aka fi sani da Mairo, ya taho da ita Kaduna, suka ci gaba da zama cikin so da ƙauna. Bayan shekara 2 Mairo ta haifi ‘yarta, wato Hafsat. Bayan Hafsat ba ta sake haihuwa ba har ta yi shekara 6, nan fa Malam Aminu ya nuna yana son haihuwa. Ba ɓata lokaci ya ce aure zai yi, Mairo ba ta yi masa gardama ba. Nan ya nemi Inna Laure da ke zawarci kuma ‘yar uwarsa ce, ya aure ta. Bayan auren, Inna Laure ta lura da Malam Aminu yana son matarsa da ‘yarsa sosai, baya wulaƙanta su. Dama ita ta zo gidan da niyyar fitar da Mairo ne ko ta halin ƙaƙa, don haka ta yi makirci, amma abun ba armashi. Don haka sai ta canza shawara ganin tana da juna biyu. A kwana a tashi babu ya a wurin Ubangiji, yau Inna Laure ta tashi da naƙuda. Don haka kafin ta kira Mairo ta zo ta taimaka mata, ta tanaji wuƙa ta ɓoye. Bayan ta kira Mairo, cikin ikon Allah ta haifi ɗa namiji, kuma Malam Aminu baya nan. Nan aka aiki Hafsat ta kira sa, aiko suna tahowa tare, Laure na jin sallamar su. Ta yi ihu da ƙara, ta fiddo wuƙar nan ta yanki gefen hannunta. Lokacin Mairo ta gama shirya yaron yana hannunta, ta yi saurin riƙe Laure, daidai nan Malam Aminu ya shigo. Nan Laure ta tura Mairo tana kuka ta ce, "Gara da Allah ya kawo ka, so take ta kashe mu ni da yaronka, gashi har ta fara yanka ta." Salati yayi, ita kuwa Mairo mamaki ya hana ta magana. A take yi ma Mairo saki biyu, ya kore ta, ya ce ta bar masa gidansa da ‘yarsa. Hafsat na ji na gani aka raba ta da uwarta a lokacin tana shekara 8. Nan riƙonta ya dawo gun Laure, inda duk aikin gidan ya dawo kanta. Ga tana sa mata talla, da farko malam ya hana, daga baya da ta haɗa su da boka ya bari, har da shi ma ake hantararta. Akwai makwabcinsa Alhaji Nasir, mai hali ne sosai, yana da ‘ya Fatima, tare suka tashi da Hafsat, sun shaƙu da juna. Duk 'yan gidan su Fatima suna tausayin halin da Hafsat take ciki. Haka ta ci gaba da azabtuwa da shan wahala gun Laure. Sannan ita ke rainon ɗan da Laure ta haifa. Ana haka ta gama firamare school, a lokacin kuma Fatima ta gama ita ma, amma boarding zata. Ta so ma Hafsat ita ma ta je, amma ina, Inna Laure ta hana. Mahaifin Fatima shi ya sama mata day school ta ci gaba da zuwa. In ta je yau, gobe ba ta zuwa saboda hukubar Inna Laure. Shi kuma Malam Aminu ya zama mijinta ce. Ana haka Inna Laure ta sake haihuwa, ta samu mace Hanifa. A kuma lokacin Hafsat ta yi JSCE ita da Fatima. Nan Fatima ta haɗa abbanta da Allah akan ya je ya samu Malam Aminu akan yana son a kai Hafsat boarding. Nan abbanta ya yarda, a kasancewar ana ji da Fatima, ita da yayanta Ahmad su kaɗai ne a gun iyayensu. Bayan abban Fatima ya yi ma Malam Aminu bayani har ya ƙi yarda don ya san Laure ba za ta yarda ba. Sai abban Fatima ya yi masa dabara ya ce daga school ɗin su Hafsat gwamnati ta zaɓe ta, in kuma zai yi musu a ɗaure shi, babu ruwansa. A take ya yarda, nan ya je ya yi ma Laure bayani. Da har ta fara bala'i ta ji an ce gwamnati, ai sai ta yi tsit. Nan abban Fatima ya yi musu komi tare da Hafsat aka kai su SS1, class ɗaya, house ɗaya, ko tsinke Malam Aminu bai taɓa siya ma Hafsat ba. Abban Fatima tun da ya yi mata siyayyar farko bai sake mata ba, don ya ɗauka Malam Aminu yana mata. Ita kuma Hafsat ta hana Fatima ta faɗi, don haka duk abin da aka kawo ma Fatima da shi suke amfani. Suna haka har suka shiga SS2, sannan sa Aliyu ya zo school ɗin. Duk sanda suka zo hutu sai Hafsat ta ci ukuba kafin ta koma, sannan akwai wani tantirin ɗan iska wai shi Dini Bidoga. Ɗan yayar Inna Laure ne, tunda ya ga Hafsat ta girma ya nuna yana son ta, ita kuma ba ta son sa saboda ba mutumin kirki ba ne. Ita ko Inna Laure ta take ta bashi dan dama burin ta Hafsat ta sha wahala ta tozarta a rayuwa. Wannan shine labarin Hafsat. Ci gaban labari. Bayan kwana 2 Hafsat ce zaune a kwanar su tana ta tunani. Yau kwana 2 kenan rabonta da Sa Aliyu, anya yana lafiya? Gaba ɗaya sai ta ji school ɗin duk babu daɗi. Dan tun ranar da ta bar ofis ɗinsa da gudu ta yi masa gwalo, rabonta da shi kenan. Dama ranar ba su da shi a class ɗinsu, jiya da yau kuma suna da shi amma bai zo ba. Tashi ta yi ta saka hijab ɗinta ta fito ta nufi area class a lokacin ƙarfe 2:30. Daidai staff room ta tsaya ganin Malam Rabe zai rufe, nan ta je ta gaida shi. Amsawa yayi zai juya ya tafi, da sauri ta ce, "Malam, wai ina sa? Ban gan shi ba kwana 2." Duk da tana tsoron kada ya yi mata wata fahimta. Kallon ta yi ya ce, "Wai baki sani ba? Ai ba shi da lafiya, yana gidansa da ke staff quarters. Yanzu haka kin ga ga dakto can zan kai ya duba sa, mu je ma kin kula da shi matsayinki na 'yar uwarsa." Dan shi Malam Rabe a tunaninsa Hafsat ƙanwarsa Aliyu ce. Kallonsa ta yi ta ce, "Malam, ai an hana zuwa staff quarters." Girgiza kansa ya ce, "Ai ni ke dukan duk wanda ya je, na baki izini ki je ki kula da yayanki, ai ke ya kamata ki je a matsayinki na muharramarsa." Ita dai Hafsat shiru ta yi tana tunani wai ita ce muharramarsa, amma ta ƙagara ta je ta gaya jikin nasa yake. Malam Rabe ne ya ce, "Mu je ko?" Da sauri ta dawo tunaninta ta bi bayansa. Nan dakto ɗin ya bi su suka ɗau hanyar staff quarters. Tun daga ƙofar shigowa suke jin kakarin amai, ai da sauri suka ƙarasa shiga.
Duƙe gaban tap ɗin gidan suka same sa yana amai kamar zai amaye 'yan cikinsa, kuma aman yalo ne. Da sauri Hafsat ta isa gunsa, cikin tausayawa ta ce, "Sa, sannu." Ɗagowa yayi ya kalle ta, ya mayar da kansa. Buta ta ɗauka ta tara jikin tap ɗin ta cika, a hankali ta tsugunna kusa da shi, tana zuba mishi ruwan yana wanke fuskarsa da bakinsa. Malam Rabar Dakto suka shiga falo suna jiran shi. Kallonsa ta yi, ta ga ya ɗan rame, fuskar nan ta yi fayau har ɗan yalo take yi. A hankali ya ce, "Hafsat." Har cikin kanta ta ji sunan, a hankali ta ce, "Sa, sannu." Kallonta yayi ya ga tana hawaye, murya a sarƙe ce, "Meye ne na kuka? Ai na samu sauƙi ko? Waye ya sanar da ke ne?" Share hawayenta ta yi ta ce, "Malam Rabe ne." Kallon ta yayi ya ce, "To mu je, amma bana so ki sake kuka, na fa samu sauƙi, kin ji?" To, ta ce, ta bi bayansa don shiga falo. Kallonsa ta yi, ta ga t-shirt ce a jikinsa da tirikwata. Jikin nan nasa a murɗe yake, ga gashi kwance baƙiƙirin a jikinsa. Bayan sun zauna, dakto ya zo ya fara treating ɗinsa. Ya rubuta masa magani, sannan ya yi masa allura ga hannu. Daga ƙarshe ya ce ya rage tunani. Dan sa Aliyu ya ba Malam Rabe takardar magani don ya siyo, suka yi sallama da dakto. Da za su fita Malam Rabe ya ce, "Ke Hafsat, ki zauna ki kula da shi." Ya kalli Sa Aliyu ya ce, "Ashe bata san baka lafiya ba. Sai da ta tambaye ni kana ina na faɗa mata." Murmushi Sa Aliyu ya ce, "Ai na samu sauƙi, malam." Nan suka fita. Hafsat bata so Malam Rabe ya ce wai ta je neman sa ba, ta san sa da dizgi, kada ma ya yi mata wata fahimta. Shi kuma Sa Ali samun kansa yayi da jin daɗin yadda Hafsat ta damu da shi. Gashi har kuka ta yi masa na tausayinsa. Hafsat tashi ta yi, Sa Ali ya kalle ta ya ce, "Ina zaki?" A zuciyarsa sai yake, Allah ya sa kada ta tafi. Tsintar muryar ta yi tana cewa, "Zan ɗan shiga kicin ne sai in gyara gidan." Ya ji daɗin hakan har cikin ransa, amma a fili sai ya ce, "Ni fa ba zan ci jagwalgwalan ki ba, kin ma iya girki ne?" Bata ce komai ba ta fita. A zuciyarta ta ce, "O, mutumin nan ba a iya masa, bai da lafiyar amma jin kansa na nan." Tsakar gidan ta share ta goge, tana bakin tap za ta ɗibi ruwa Malam Rabe ya shigo. Ledar magani ya bata ya ce, "Ki bashi, ki ce sai ya ci abinci ya sha." To, ta ce, ta karɓa, shi kuma ya fita. Falo ta kai maganin ta samu Sa Aliyu baya falon. Ajewa ta yi ta fita ta shiga kicin, ta ga akwai komai na buƙata. Dubawa ta yi ta ga electric da risho, nan ta kunna risho ta aza tukunya kafin ta tafasa ta wanke wake. Nan ta zuba waken ta yi ɗan jajjage a gireta ta tsana waken bayan ya zabku. Ta soya kayan miyar ta zuba kayan ƙamshi da magi. Nan dai cikin awa ɗaya ta yi masa faten wake da dankalin turawa, ya ji kifi da alayyahu. Tuni gidan ya ɗau ƙamshi, nan ta wanke kayan da ta ɓata. Tun cikin bedroom Sa Aliyu ke jin ƙamshin girkin nan, har falo ya fito, amma ƙamshin ƙaruwa yake yi. A take tsohuwar yunwarsa ta taso, ya ji ya ƙagara ya ci abincin ko zazzaɓinsa ya sauka. Bai fi minti 10 ba da zama, ta shigo da kula da plate da serving spoon. Zaunawa ta yi gabansa ta ce, "Sa, malam ya kawo magunguna amma ya ce sai ka ci abinci sannan ka sha su." Ya tsana fuska yayi ya ce, "Okay, sai an jima in na je restaurant zan ci." Turo baki ta yi ta ce, "Ga fa abinci na marasa lafiya, ka ci please, in yi serving ɗinka." "A'a," ya ce a hankali. Ta ce, "Me yasa sa?" Kallon ta yayi ya wani langaba kai kamar wani yaro ya nuna ta. "Ba ke bace kika daina ce min yaya ba? Ai kin ga ba zan ci abincin wanda bata ɗauke ni yayanta ba." Dariya ya bata sosai, amma sai ta daure ta ce, "Ba kai ne ka ce min yar kalar dangi ba?" Murmushi yayi ya ce, "Tsokanar ki fa nake." Kallonsa ta yi ta ce, "To yaya, zaka ci abincin ko? Kaga sai ka sha magani, haka dakto ya ce." Kafe ta yi da firgitattun idanunsa yana kallo, yana jin daɗin yadda take lallaɓa sa. Kallonta ya sake yi ya ce, "Akwai sharaɗi, in kin yarda to zan ci." A zuciyarta ta ce, "To wai dole sai ka ci abincin ne zaka ce sai da sharaɗi?" Amma a fili sai ta ce, "Meye sharaɗin?" Ya ce, "Idan kin yarda mu ci tare." Da sauri ta ce, "A'a, bana jin yunwa ai." Haɗa rai yayi ya ce, "Okay, zaki iya tafiya tunda ba za ki bi umarni na ba." Murmushi ta yi ta ce, "Tsokanar ka nake fa." Sannan ta buɗe kular. Tsaki yayi ya ce, "Tun daga abokin wasan ki ko? Ai dama ina haƙon ki, amma zan kama ki, zaki san wanda kika yi magwaloran nan." Kamshin girkin ne ya daki hancinsa ya lumshe ido. Bayan ta zuba musu a plate ɗaya ta sa cokali guda biyu ta ce, "Bismillah yaya." Nan suka zauna kan kafet suna kwasa girki. Sa Ali har wani lumshe ido yake don girkin very nice. Can ya saci kallonta ya ga ita ma ba laifi cin abincin da take. Ƙuri ya yi mata ganin ba hijabi a jikinta da ɗan kwali. Gashin gaban goshinta ya tashi, iskar fanka na kaɗa shi gwanin sha'awa. Ga doguwar rigar pink ɗinta ta bi jikinta. Ganin za ta kalle sa yasa ya daina kallonta. Nan suka ci gaba da cin abincinsu har suka gama, nan ta kwashe kayan. Ta fito ta kai kicin. A window ɗin kicin ɗin ta ga inuwarta ta gilas ba hijab ba ɗan kwali a kanta. A razana ta yi salati ta duba gefen da take tsaye ta ga ɗan kwalinta da hijab ɗinta.
Tunawa ta yi ɗazu ta cire da za ta aza girki, da sauri ta saka ta ɗauki ruwa roba ɗaya don kai masa ya sha magani. Tana zuwa ya ganta da hijab, a ransa ya ce kila da za ta aza girki ta cire. Nan ta bashi magani ya sha, bata kalle sa ba don ta ji kunya da ya ganta ba hijab ba ɗan kwali. Ta ce, "Yaya, ka je ka kwanta ka yi bacci." Kallon ta yayi ya ce, "Ni kallo ma zan yi, sannan kina kallon wani gu kina mun magana. Ba za ki kalle ni ba?" Cikin shagwabar da bata san ta yi ba ta miƙe tsaye ta ce, "Please, ni dai ka je ka yi bacci, za ka fi samun sauƙin jikinka." Juyawa yayi ya nufi hanyar bedroom sakamakon wani yanayi da ya tsinci kansa a jin yadda take shagwaba. Gab da zai shiga ya ce, "In na yi baccin ina za ki je?" Ta ce, "Yaya, zan koma hostel, har 4 ta yi fa." Kallon ta yayi ya ce, "Dama ba jinya ta kika zo yi ba kenan, sai ki tafi kawai, hakan yayi kyau." Bai jira amsar ta ba ya shige bedroom. Tsaye Hafsat ta yi, ta yi shiru, a zuciyarta ta ce, "O, yaya fushi yayi kenan, to ni na fasa tafiyar." Don haka toilet na tsakar gida ta shiga ta yi alwala, ta zo falo ta yi sallar la'asar. Bayan ta idar ta fito ta nufi kicin don yi masa Aliyu girkin da zai ci da daddare. Bangaren sa Aliyu kuwa yana shiga bedroom toilet ya shige ya yi wanka da alwala. Bayan ya yi sallah ya cire jallabiya, daga shi sai tirikwata ya kwanta. Tunani yake me yasa ya damu dan Hafsat ta tafi. Wani ɓangaren na zuciyarsa haushin kansa yake ji akan yadda ya damu da ita. Tsaki ya ja dan shi a tunaninsa ta tafi hostel, yana nan kwance har bacci yayi gaba da shi. Hafsat baiwar Allah tana can kicin tana haƙi don girka masa sakwara da miyar agushi. Sai sauri take, ba ta son magariba ta yi mata a gidansa Aliyu. Ba ita ta idar ba sai shidda saura ta saka komai a tire ta kai falo, sannan ta shiga bedroom ɗin. Kwance ta same sa ba riga, ga uban gashi kwance a faffaɗan ƙirjinsa. Ta ɗan tsorata dan bata saba ganin babba a haka ba, amma a ranta ta ce, "O, ji mutum ko ina jikinsa gashi." Da sauri ta dawo bakin ƙofar shiga ɗakin ta ba da baya ta shiga knocking a hankali. Da addu'ar tashi daga bacci ya farka a bakinsa, jin knocking ya sa ya kalli ƙofa. A mamakinsa ya ganta tsaye ta ba da baya. Tsaki ya ja ya ce, "Ke lafiya zaki yi min wani tsaye, me yasa kika dawo da kika tafi?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Ka tashi, magariba ta kusa, ga abincin da zaka ci nan da daddare, ni zan tafi." Haushin kansa ya ji da yaɓa mata maganar da yayi, ashe bata tafi ba. A hankali ya ce, "Mu je na raka ki." Sarkin jin tsoro, kamar ya san abin da ke ranta. Dama so take ta ce ya raka ta saboda tana jin tsoro, amma tana gudun faɗa masa ya dizga ta. Jallabiyar sai ya saka ya same ta a falo, nan ya fito ta bi bayansa. Wani gun an fara kiran magariba, a hanya ya ce, "Ke ba ƙauya, kin cika tsoro wallahi." Sarai ta san jan magana ne sai ta share sa. Har gab da hostel ya rako ta, a nan suka ga prefect ɗin da aka kora na shigowa da kayansu. Kallon ta yayi ya ce, "Ke, ni na koma." A hankali ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi, sai da safe." Kallon ta yayi ya ce, "Amin, na gode, kin ji." Bai jira amsar ta ba yayi gaba. Ita kuwa ɗaki ta wuce ta samu Fatima za ta yi sallah. Fatima ta ce, "Sista, ina kika je? Tun ɗazu nake ta neman ki." Masu sauraron mu, a nan zan dakata a cikin wannan littafi namu mai suna Ni da Ɗalibata. Ku kasance da mu a shiri na gaba. Taku mai son ganin farin cikin ku, Anti Fatima, nake muku fatan alkhairi. Kada ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.